Mai albarka, munasaba ta khatama ta Alƙur'ani, ma'ana sauka ta Alƙur'ani da Allah ta'ala ya nuna ma wannan shehi namu. Allah ya gwada masa cewa ya yi ba wai so ɗaya ba, ba da so biyu ba. Idan aka ce adadin khatama ta Alƙur'ani nawa ya samu, wallahi ba zai iya faɗa ba. Amma wannan shine lokacin da Allah ta'ala ya kaddara mu haɗu. Kuma a cikin dukkanin wani abu da kaga ya faru, akwai abin da Allah yake nufi. Mun zo mun haɗu a wannan wuri, kuma tun jiya ake ta bugawa har yau. Aƙalla an yi karatu, an yi karatu, an yi karatu, an yi karatu, tun ƙwaƙwalwa na ɗauka har ma ne ta kai sai dai a je a saurara baya, mu ƙara tarihi baya, mu yi aiki. To, har kullum ta malam ba ta wuce abu. Ni abin da zan yi magana kansa, nake ganin kamata yi mu rufe ƙofa daga ni sai ku, mu dawo cikin gida. Sunan wani wai shi mun tarin cikin gida. Akwai matsaloli kwance suna nan, muna ji, muna gani, muna ganin kamar ba komai ba ne, kuma wallahi su ne za su cinye mu. Waɗannan matsalolin su ne tazkiyatun nafs. Mun tsarkake kanmu, muna ganin cewa kamar mu ɗin shafaffi ne da mai, in mun yi laifi babu zunubi. A lokacin da muke gogayya da hamayya da kafaɗa da kafaɗa wajen saɓa ma Allah akan ko kuma da waɗanda su ɗin a mahangarsu suna da mafita. E, a mahangarsu suna da mafita, mu kuma muna da yaƙini da tabbacin cewa ba su da mafita. To amma ko ba komai, su suna aikata aikin saboda mafitar da suka dogara da ita. Mu kuwa muna aikata aikin ne bigairi hisabin. Abin da nake nufi a nan shine, lallai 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 akwai gagarumin aiki gabanmu, shine ta yadda muka wayi gari matasanmu, da ku nake bayi da kuka iya, sai dai ku yi haƙuri sai na faɗa muku. Matasa, an wayi gari yau ayyuka na asha da ashiraranci, babu wani aikin da 'yan ƙungiyoyi ne ke aikatawa da mutanenmu ba su aikatawa. Iyazan billah, daga cikin mu akwai mawaƙa, subhanallah. Iyazan billah, daga cikin mu akwai 'yan wasan kwaikwayo, 'yan drama. Iyazan billah, daga cikin mu kuma, abin mamaki fa, mazan mu da matan mu fa, matar dan uwa tana drama, dan uwa yana waƙa, dan uwa yana askin banza, kai bal suna zina, 'yan uwa suna zina. To, abin da nake magana a nan cewa su suna da madogara. Madogaran shine, me yasa suke wannan aikin? Sun yadda da babun ceto. Wannan ceton da suka dogara da cewa za a cece su.
Yadda akwai ce.
E, sun yadda akwai ceto. Ka gane ai, sun yadda akwai ceto, sai suke aikata munanan ayyuka. A mu kuma ɓangaren mu ba mu yadda akwai ceto ba, kuma babu ceton, sai kuma muke aikata irin aikin da suke aikatawa. Shin wai dan Allah, a tsammaninka idan an je gobe kiyama, menene makomar mu, menene makomar su? Wai an gane abin da yake nufi? Mu mun ce ba ceto, kuma haka yake. Wannan kalmar ta cewa ba ceto, har ma ana kiran mu da yan ba ceto wai. To tabbas garanti ceton nan babu shi. To amma shi wancan da yake zina, yake sata, yake shan giya, yake luwaɗi, yake ƙwallo, yake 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 yake, ya dogara da cewa in ya je gobe kiyama Allah zai sa manzon Allah ya cece shi. Wani ma a'a, malamin sa ne zai cece shi. Wani ma a'a, ƴaƴa ne ya haifa kamar adadin guda kaza sun tafi, su ne za su cece shi. Kai dan Allah, yanzu da me ka dogara kake aikata waɗannan munanan ayyuka? Shin dan Allah, daga cikin mu akwai masu aikata wannan ayyukan ko babu? A da ƴan uwa ba a san mu da zina ba, amma wallahi billahi yanzu ina ga maka abu.
Sai dai mu nemi tsarin wurin Allah. Hada sigari kaji, dan uwa mai Qur'ani na shan sigari. Subhana rabbil alamin. Kar ka sa in tafi da ba na nufa ba. Ka gane ai. Abin da nake so mu fahimta anan shine a riƙa sara ana duban bakin gatari. Idan mun ce mun yi imani, shi fa imani ba faɗa ba ne. Wa qul i'malu.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ta'ala ya ce wa qul i'malu, ce ne da su kowa ya je ya aiki, ku je ku yi ta aiki. Fa sayarallahu amalakum, da sannu Allah zai ga aikin ku, wa rasuluhu, manzansa ma zai ga aikin da kuka aikata, wal mu'minuna, mu'mine ma za su ga. Abin da yafi komai hadari shine wa saturadduna ila alimil ghaib, da sanu za a mayar da ku zuwa masanin fake, wa shahadati, da kuma sarari, fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sai ba ku labarin aikin da kuka zamto kuna aikatawa. Dan uwa mumini, ƴar uwa mumina, ƴan uwa mumine, wace amsa za mu ba wa Allah idan muka tsayu gaban sa ranar gobe kiyama ya ce wai ba mu garanti da lasisi na shan giya? Wa ba mu garanti da lasisi na yin zina? Wa ba mu garanti da lasisi na sabawa Allah? Yau ƴan uwa sun kasance tamkar ƴan uba, kuma muna ta faɗa ba ma aiki. Shi kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Kiran fa ƴan uwa mu'mini aka kira. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, lima taquluna ma la taf'alun? Me dalilin da ya jaza muku kuke faɗan abin da ba ku aikatawa? Kabura maqatan inda Allah, abin ƙi ne matuƙa a wajen Allah, an taqulu ma la taf'alun, ku faɗa abin da ba ku aikatawa. Yau ƴan uwa muminai mun zama tamkar ƴan gari, abin da ɗan gari ke aikata kai bal ma muna aikata fiye da abin da suke aikatawa. A da an san mu wajen gaskiya da riƙon amana, an san mu wajen yakana da kawaici da sanin ya kamata, amma yau cin amana ƴan uwa suna yi. Cin amana, ka amincewa mutum amma ya ci amanar ka. Shi kuma Allah na cewa ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la takhunu Allah, kada ku ha'inci Allah, war rasul, da manzan da ya aiko maku, wa takhunu amanatikum, idan kuka yi hakan za ku ha'inci, za ku ci amanar kanku ne da kanku. Ma'ana shi Allah ba za ka ci amanarsa ba, ba za ka ci amanar manzan ba. In ka ci amana to amanar kanka ka ci, dan uwa, a karan kankin kanka. Kuma ya za ka yi haka kana mai sani? Yaya za ka saki layi tare da cewa ka sani? Yaya za a baka amanar dukiyar al'umma ka cinye ta mulunƙul, a tambaye ka ma ka ce wai sharri ne za a maka, ba maka wannan amanar ba? Yaya haka? In uwa, a baka amanar dukiya, a sa ka a kasuwa, baka san adadin shekarun da mutum ya kwashe yana tara dukiyarsa ba. Rana tsakiya ka zo ka wulaƙanta ta, ka wofinta ta, ka tozarta ta. Alaji, ka wayi gari kai ba ka da abin, shi ma ka wulaƙanta masa. Haba ƴan uwa, ina za mu je ne? Ina Alƙur'ani haka ya ce mu yi? Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
ما كان يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم.
Ba shi nake ba. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Amma waccan da ita nake ma, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ya ku waɗanda suka imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqin, ku zama tare da masu gaskiya. Masu gaskiya. Yanzu kai, wace irin gaskiya kai amfani da ita aka sa ka shago ka ci amana? Wace karantarwa kake tafiya kanta? A wani littafin ka koyi wannan cin amana? A ina ka koyo wannan yaudarar a aura maka 'yar mutane ka ci amanar ta, ka hana ta abinci, ka hana ta sutura? Inda take zaune ma ka yi tafiyan ka, ƙarshe sai dai iyayenta suka ɗauke ta suka maida ta gida saboda haye ta ƙare. A wani littafin ka karanto wannan dokar? Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqin. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku zamto tare da masu gaskiya. Kuma idan kun tashi faɗan magana, har kullum wannan ayar da arama ya kawo, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana, magana wacce ta dace. Idan har kun yi hakan, yuslih lakum a'malakum, Allah zai gyatta, Allah zai gyara, Allah zai kyautata ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, ya gafarta maku laifukan da kuka masa. Wa man yuti Allah war rasula, wanda duk kyautata da'a sawa Allah da manzansa. Nan an cire malamai, ba a kawo malamai ba. Malamai za a ce ko maluma? Ba ɗaya ba ne, duk biyu ne. Hausa ta asali malamai take. Na'am, ka gane ai. Eh, malamai ake cewa ba maluma ba. Eh, ka gane. Eh, wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Wanda duk ya kyautata da'arsa ga Allah da manzansa, hakika ya rabauta rabu wanda yake mai girma. ‘Yan uwa, wannan lokaci wanda yake takaitacce, lokaci mai tsada gasken gaske, minti 20 wanda nukan zauna ne irin saboda huɗu awa ɗaya kenan har da waje wani abu. Yanzu kuma gashi an ce minti 20. Ina ganin har ga Allah kawai dai abin da zan ce mana, ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu koma mu gyara al'amuran da ke tsakaninmu. Duk batun ka kalli wani bata taso ba. Idan ana magana gobara, ga gobara gidan makocinka, ga ta a gidanka. Don Allah, idan kana da hankali, ta ina ya kamata ka fara kashewa? Da gidanka. Tunanin tsaye maka da Allah, gobara da ke cikin gidajen yan uwa ta fi wadda ke cikin makwabta, domin su a karantarwar da suka dogara suna da madogara cewa wa in zana wa in saraka, ala ragami an fi Abi Dharr, wa in zana wa in saraka, man mata min ummati wa lam yushrik billahi shay'an dakhala aljanna. Wa in zana wa in saraka, ya ce wa in zana wa in saraka. Su suna da wannan garantin, suna da wannan lasisin. Ga kuma falaloli da aka ba su, ga sitta Shawwal, in kai kamar ka azumci addahar ne dukansa. In ka ce addahar ma, wai addahar ɗin mutane sun fahimci wai meye addahar ma ne tukuna.
Wautar ce ta yawa sai suka ce shekara.
Wauta ce ta yawa.
Sun ga wautar ta yawa in aka fassara shi a daharu.
Da addahar suka fassara addahar da man shekara. To amma akramakumullahu, duk cikin Qur'ani dai dama dai muka samu daharun na ai. Eh, wa ma yuhlikuna illa ad-dahru, hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahri, gidan biyu ai babu wani sai. Me suke nufi ne alaji? Suna da fa inda suka dogara su a madogara su, amma kai da kai nake dan uwa mai Qur'ani, da me ka dogara? To a Qur'anin aka ce kai wannan? A Qur'ani aka ce ka buga bal? A Qur'ani aka ce ka zama mawaki? Yau ƴan uwa na waƙa alaji, ana cashewa, kaga ana kada kugu. Wallahi malam, mai Qur'ani alaji, Wallahi tallahi mala ana yi wannan bukukuwan da duk mutanen nan na titi yan uba ke yi, duka muna yi. Kaga yar ɗan uwa ta sa farar riga, nonon ta a waje, wai ita amarya ce. Wallahi tallahi muna yi. Ƴaƴan yan uwa alaji, ƴaƴan yan uwa ana ƙwallon amarya da ango, yan uwa la ilaha illallah.
Ya ta shigo shi.
Yan uwa kuma shikenan kawai kai so kake a ce da qawaidi da ahalari da ishmawi da izziya da risala da dandawi da a ce dubu ta kai, kuma ka ce gaskiya ne. To shi kuma wancan aikin da kake shi kuma ina za a?
Amma dai ai ba sa zuwa wa'azi ko?
Wallahi suna zuwa kan hukumar Allah.
Abin yayi yawa.
Malam, Allah dai sauwaka. Tsakani da Allah akwai matsaloli da yawa. Sai kana shiga social media ɗin nan, ƴan uwa ka san ɗan uwa ne sosai, in ka ga yayi wani abun nan, abun sai baka mamaki. Za ka ga ɗan uwa hoto zai ɗauka malam, sai ka ga ya maka wani haka, ko ya maka wani haka, ko ya maka wani haka. Wai ka san me waɗannan abubuwa alamomi ne fa na masu bautar shedan fa. Yanzu wannan kana kallon shi nan, ana magana wasu ƙahuna ne guda biyu, nan kuma fuskar abin da suke bauta ɗin ne. In kai haka abu ne na masu bautan shi ɗin, ma'ana kan abin da ƙaho guda biyu ke da shi. In kai haka wani lissafi ne wanda in kai hakan ya baka shida, idan ka ƙara haka shida, in ka ƙara haka shi ma shida, in ka ƙara haka shida, da ka dunkule shi ma akwai abin da yake nufi. Duka alamomi ne na bautan shedan. Amma ƴan uwa, yau abin da ake kenan. Don girman Allah mu ji tsoron Allah. Wallahi tallahi ba shafaffu ba ne mu da mai. Kuma abin da zan rufe da shi shine, ƴan uwa masu media na, ba zan gushe ba ina faɗa muku, ba daidai ba ne a zagi malamin ka kai shiya ne, baka kyauta ba. Ba daidai ba ne a zagi malamin ka kai like, baka kyauta ba. Kai comment ma bai kamata ka yi comment ba, ka yi shiru ka ƙyale ɗan iska. Wallahi tallahi waɗannan masu zagin malaman nan namu muke tallata su har suke samu abin da suke samu. Ai sai an kula kashi yake ɗoyi ai. Idan ya zagi, ya ci mutunci, ya wulaƙanci, ya gaba wanda ya kula shi, zai ƙara ne? Amma yayi ya ga mutum 100,000, kuma wallahi duk mu ne ƴan uwa muka yi. Sako ya ji kenan. Kawai sai ka ga mutum ya turo maka sako, akar maka ka ga wannan, sai in ce to menene? Wai zagin kai. In ce to kuma kai tunda kai mahaukacin ina ne, an zage ni ka turo man, kana da hankali kuwa? Za ka ga mutum ya turo maka bidiyo, zagi ne da cin mutunci, da Allah akar maka ayi ƙoƙari wannan bidiyo ya je ga masussuka, kuma shi masussuka aka zaga ba. An ga maka nisa kare ne irin ka ya rama ya raddi, a tura masussuka ya ga wannan saƙo ya yi raddi, a mai comment, a mai share, a mai like. Wallahi tallahi mana da sauran aiki. An faɗa mana cewa midiyan nan koma makaranta mu koyi yadda ake yin ta. A ƙa'ida ma hatta wajen ɗora hotuna, ka sani da kyau, idan ka zo lokacin da za ka yi raddi, wanda za ka ma raddi ma dama ka ɗora hotonsa a sama, to shi ne a saman ka. A ƙa'ida wanda duk za ka ma raddi, to a ƙasa ake sa hotonsa. In zai ka san da kai shi kalli ƙasa. Amma alhaji ka ɗauko wanda ke kake ma raddi, ka sa hoton shi a saman kai, kai kana ƙasa kana nuna shi haka, ai shine saman kai. Gaskiyar magana akwai matsala, akwai damuwa. Wannan abun an so su abubuwa akan hukumar lau, sai dai a yi ta haƙuri. Insha Allah ta'ala an kuma gida akwai aiki. Eh, akwai aiki. Babban abin da muke addu'a da fata shine Allah ta'ala ka tsaya mana da tsayuwarka. Wannan dattawa namu, na ji ana ta abin nan, ana ta abin nan, ana ta abin nan, sai wannan ce ya zaga wannan dawo shekara 1, wannan ce shekara 3, wannan ce shekara 4. To ni din na wuce ku duka, ni shekara akalla bayan shekara 7 ƙwarai kuwa, sai na shekara 1 a gida, sannan na zo Zariya ne shekara 6. Saboda haka duk ina gaban ku insha Allah ta'ala. Kuma bayan na kuma din ma ba wai bari aka ba insha Allah. Saboda haka ƴan uwa, almuhim saƙon da nake ɗauke da shi zuwa ga ƴan uwa shine mu je mu gyara abin da ke tsakaninmu, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ku ji tsoron wata ranar da za a mayar da ku a wannan ranar zuwa ga Allah.
Sa'annan za a cika ma kowace rai aikin da ta aikata. Allah ce ba za a zalunci bayi ba. Wannan ayar kadai ta ishe ka firgice, tashi hankali. Ka je kai nazarin ta ka gane me take nufi. Idan har bata sa ka kuka ba, bata sa ka daina wannan badalar da shi da shedanci da iya shirye da kake yi ba, to gaskiya magana ba san da zaka shiryu ba. Allah ta'ala, masu irin wannan munanan ɗabi'u daga cikin mu, Allah ka saita mana su, Allah ka gyara mana su, Allah ka dawo mana da su akan tafarki, domin namu ne, muna son su, ba ma buƙatan su halaka, ba ma buƙatan su ƙonu, bal muna buƙatan su samu kansu cikin rahama ne. Allah ta'ala ka mana wannan rahama. Muna addu'a wannan malamai namu, Allah ta'ala ka ga gwagwarmaya da kwaranne da suka yi, ya Ubangiji ta'ala kar ka tabar da bayansu. Allah ka kula da su yadda suka kula da addininka. Allah, yadda suka ba da lokacinsu don karantar da 'ya'yan al'umma, ya Ubangiji ta'ala ka kula da 'ya'yansu da 'ya'yan 'ya'yan 'ya'yansu da bayan bayan bayansu. Ya Ubangiji ta'ala ka faranta rayukansu. Allah ka hana su damuwa, Allah ka hana su baƙin ciki, Allah duk abin da za su ce kai co, Allah ka raba su da shi. Muna addu'a, mun dai san ciwon rashi. Allah ta'ala ka jaida malam rahama. Ba zan manta ziyarar da shi malam na Dabo da kuma Alarama Alhassan suka kai ƙarshe ranar da Allah ta'ala zai karɓi rayuwar malam. Suka shiga, malam na Dabo ya taɓa kafar Alhaji malam, Allah ya shi da rahama, ya ce wannan kafar dukkanin aikin da Allah ta'ala ya ɗora mata ta yi, ta yi. Duk inda ya kamata ta taka, kafar nan ta taka. Wallahi tallahi mu muna sa ran malam zai tashi, shi kuma ya ce a wannan kafar iya aikin da Allah ya kaddara mata ta gama. Su suka gajiya, suka ga yau, suka san abin da suka gani, kuma tafiya suke da wahala, aka ce Allah ya karɓi rayuwar malam. To muna faɗa maku, in ka ji babba ya maka magana, to ka je ka zauna ka natsu kafin ka gane kuranka, domin sai ya tafi za ka gane cewa ashe, ashe, ashe. Kuma wallahi tallahi ba ka taɓa gane mahimmancin wanda kake kallo gaban ka sai idan ba shi. A lokacin da ba shi ne za ka gane cewa ashe ya maka rumfa. Kana zaune ne cikin inuwa sai bangon ya faɗi. Ai sai dai abin da hali ya. Allah ta'ala ka mana gaba da kata, ka mana arzikin cika da imani. A yi haƙuri, eh, a yi haƙuri. Kuma ta sha'una illa in sha Allah rabbul alamin. Akramakum Allah, saka muku da alkhairi. Allah ya ƙara ku asiri. Allah ta'ala ya taimake ku yadda kuka taimaka mana, albarka na da Qur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.